Tofa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, inda muke ɗauke da wasu labarai tare da rahotanni, musamman ma akan batun da ya shafi matsalar tsaro Nijar, Mali, Burkina da ma dai Najeriya, wanda a yanzu haka dai Sumaila Ahmadu ya tona asirin irin makirce-makircen da ake kulla wa'annan ƙasashe tare da sa hannun Turawan mulkin mallaka. To farawa dai da fadar shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda kuke gani a halin yanzu shugaban ƙasar ya buɗe ƙofarsa domin ganawa da al'umma, inda a yau ɗin nan da ya gana da jakadan ƙasar Murtaniya mai barin gado, wanda a yanzu haka dai yake shirye-shiryen haɗa inasa inasa domin komawa ƙasarsa, irin yadda ya kwashe tsawon lokaci yana jakadanci a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Ya yaba da kuma yadda al'ummar jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin CNSP ta karɓe shi hannu biyu tare da ƙulla alaƙa ta musamman da wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar tasa ta Murtaniya, kamar yadda dai kuke gani. A ƙarshe dai shi ma dai a fadar Minista Bakar Ya'u Sangari ya gana da jakadan ƙasar Kiba wanda ya shigo domin samun izinin zama a cikin wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar, inda ya kawo masa shaidarsa da jakadancinsa domin zama a jamhuriyar Nijar, inda suka yi zama na musamman domin tattaunawa akan irin alaƙar da za ta wakana da kuma irin ci gaban da zai tabbata tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Wannan al'amari dai ya wanzu a jiya ne dai, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 shekara ta 2025. To mu gangara kan al'amuran da muke ɗauke da shi dai a yanzu haka, masu sauraro, akan batun ta'addanci da kuma 'yan ta'adda ƙasashen yankin Sahel ɗin, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Ke tare da Alhaji Sumaila Ahmadu, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda a cikin wani shiri na waiwaye adon tafiya ya feɗe biri haru bindinsa akan al'amarin sha'anin tsaro, wanda ya ce wannan salo ne na makiran da suke so suke kokawa don ganin sun kawo ƙarshen wannan mulki. Sumaila Ahmadu dai ya ce wannan salo ne na makiran da suke kokawa don ganin sun kawo ƙarshen wannan mulki. Bayan da sojojin juyin mulkin a waɗannan ƙasashe su uku suka haɗe kansu suka hau teburin naƙi don ganin babu wata hulɗa da za ta ci gaba da wakana tsakaninsu da waɗannan ƙasashen Turai, tabbas akwai lauje cikin naɗi a cikin waɗannan batutuwa na ta'addanci da kuma matsalar tsaro a cikin waɗannan yankuna guda uku. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron irin bayanan da suke fitowa daga bakin Sumaila Ahmadu cikin shirin waiwaye adon tafiya. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
A satin da ya gabata a yankin Dosso, musamman ɓangaren Jinju, an ga irin barnar da 'yan ta'adda suka yi a wannan yankin, inda kuma an samu asarar rayuka da makamantan haka din. To da shin haka dai hukumomi da wakilan al'umma, sarakunan gargajiya na wannan yankin suka kira taron gaggawa don ganin hanyar da za a ɗauka don bulluma wannan matsalar. Da kake ganin al'amarin na tsaro wanda ana ganin Tanko ya ɗan kwanta, amma kuma abun ya bullo ya sake kunnowa, al'amari da ake danganta watan 'yan ta'addan kila sun hito a cikin ƙasar Benin ko kuma tarayyar Najeriya, musamman da 'yan Lakurawa ɗin nan.
To shi wannan abu ha, na farko sai an wasa aiki da zuciya kuma a yi aiki da kai Da ƙwaƙwalwa.
ƙwaƙwalwa.
Cewar a kai hari a kashe mutane abu ne wanda abun bakin ciki ne, abu ne wanda bai da kyau. Kuma yau mutum mai imani, mai hankali, ko dabba haka kurin aka je aka mata kisa na wulakanci, tunda ce aka yi miyanka, to akwai kisan dan aka mata babu imani, dole
shi ma Allah bai son haka.
Sannan wani abu da suka yi abu ne wanda duk mai hankali ya san akwai haɗari. Bayan sun kashe mutane, ai toye garin masu abin da da ai ba a yi, yanzu kuma aka koma ake yin shi. Wannan salo ne na waɗannan mutane waɗanda suke so ala tilas sai sun ga ƙarshen wannan mulkin su da gaske ne suke ba. Duka ba wani abu ne zancen a Kokowa ce ta ganin bayan wa'annan sojojin na ƙasashen wannan namu guda uku. Wannan mulkin nasu shine har yanzu a ko inda ba su yarda da wannan mulkin ba, kuma ba za su yarda shi ba abada. Su ne duka suke irin wannan shirye-shirye, kuma babu yadda za a yi su ja da baya, ko da ba za su ci nasara ba, za mu wahala. To wannan ya kamata a ce a yana cikin kan kowa, bayan an yi abin ba a yi zance hukuma ta yi kenan a komo a zamna. Shi shugaban kasa Janar Tchiani, ai kahin a fara haka ai ya hutu ya wani bayani wanda ya ce suna na a kwankwance da sauransu. Ko yo ai duka kokolwa da mu da ƙasashen duniya ne, wanda su yau mun ce su ne 'yan ta'adda su su ba mu riko. Yo ai har abada ba za su yarda ba. Na farko in suka tahi da suka tahi in aka fasa ta'addanci, kamar duniya ta yarda da cewa a su ne 'yan ta'adda. Tun da zama kuri horon shi da sauran sojoji ya ce maka su ne 'yan ta'adda, suna nan ta'addanci ya ki kariya. Ya za a yi kuma su tahi ta'addanci Bai kare.
Ya ƙare.
In ya kare kaman kunya ce a gare su, kuma abin da muka faɗi ya tabbata.
Gaskiya.
Su kuma yanzu kullum tunanin da suke, yaya za su yi duk abin da muka tsara ko kuma muke tunanin za mu, ya za a yi abin ya lalace, yaya za a yi da mu da su a ya zamantowa mu ne miki, mu ne ban mu da gaskiya, su suke da gaskiya. Kuma sannan na gaya maka wannan ma'adani namu da muka ce kar su ɗauka, sun yi imani zuwa gaba za su shiga cikin wani haɗari wanda ba za su wuta ba. Su kuma babu Allah a cikinsu. Me sai mun komo mu mun rinka lissahi irin nasu, ba lissahi ba na yaƙi ko zalunci, a su lissahin su a ƙasarsu baya su shine kullum lissahin su. Kullum ƙasashen Turai abin da suke hange lissahi suke tsawon shekaru 50 suke lissafawa. Ko da yake su a tsarin su babu Allah, su tunanin su kullum ƙasarsu, al'ummarsu, kuma bayan su mai zawa. Yomu ma dole sai mun komo tunanin Eh, ƙasarmu, al'ummarmu, bayan mu, ta nan ne kurin za mu daidaita da mu da su.
Mun shiga irin wannan lissafi.
Amma ba irin wannan abu ba kawai na karyace-karyace da yaudara da ake yi. Saboda in ka dubi duk tsarin namu duka har yanzu ta yadda ake zakari, daga cikin kashi uku abubuwan da ake yi, kashi biyu karya ce, yaudara ce. Musamman su mutanen da suke zancen a suna kama ma sojin, kamawa ce ta burga, kamawa ce ta suna kare abin da suke samu, ba ruwansu da abin da yake samu. Da gaske ne ake yi, mun wuce wannan zancen, ka gane? To dole sai mun komo mu ma, dole tunanin mu ya koma mu ma yanzu inda aka zo ƙasan mu bayan mu su ne muke kishi, yadda su ma suke mu shirya mu shari saboda baya su. Yau kowa ya san a lokacin da marigayin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Tandja Mamadou, da ya ba da permis na Imouraren, a waran shi matasa suka fito suka riƙa zanga-zanga, tunda su an sa musu a kwakwallo su wannan uranium su ne za su tona shi, kenan nasu ne ko. To mu irin wannan zancen shine yanzu ya kamata a sama mutane a kunne tunaninsu. Mu ma yanzu akwai hanya ɗaya da suke kwara mu, mun gano ta. Wace hanya ce? Wannan rikici da muke da su ba wai rikici ba ne wai na mun taɓa kayansu, ko kuma ba rigima ba ce wata da a rigima ce ta cewar mu mun ce tunaninmu irin nasu za mu yi, dukiyarmu ta ƙasanmu ce da bayanmu, kamar yadda su suka mai da dukiyarmu, a'a, tasu ce da su da ɗiyansu. To yanzu mun goge wannan zancen, tamu ce da mu da ɗiyanmu. Jama'a, haka ne wannan tsarin shi ya kamu duka wannan fitintunin, kuma wannan fitintunu ba hausa su ba za a yi. Menene abin yi? Menene mahuta? Hanya ɗaya muke so. Dole sai an yi wannan tunanin, an komo da wannan niyyar, ita ce za a sa a gaba. Ka duba har yanzu a cikin jihohi akwai masu shirya wasanni fa, wai a shirya wasanni Eh, na wake-wake na banza, na wahi ƙarya.
na goyon baya.
Saboda mi? A su a wurin su babu matsala tunda an naɗa su wani matsayi ko wani mai bada shawara. Shawarar banza, duk matsayin da za ka bani ne, duk irin mulkin ka, in na san ba zan gaya ma ba abin da yake daidai, to huda ni ma an kana su. Saboda Allah zai halicce ni, ai bai ma wani mai gwamnati shawara ba. Kenan ka naɗa ni mai shawara ce ma zan yi wuri kaza akwai matsala. Daga nan kana so ka to sai zaman to mashawartan da yawancin da ake naɗa kowa wai a wani albashi yake kallo, ko kuma kai faɗi gaskiya a hudda shi. Yo ka hudda ni mana, kai ma ai barin mulkin zaka yi, ko in kana so ka hudda ni. Me in ka naɗa ni mashawarci, dole sai na bi wata hanya da na yi magana da kaji cewar akwai matsala kaza. Tunda in kana son mai mulki ko ma wani iri ne, to in akwai matsala ka gaya mai.
In saboda gyara, in yi gyara shine mutuncin shi bayan ya bar mulkin, kuma shine mutuncin Haka nan ne ma.
nauyin da ya dora. Bisa kan wannan zancen na tsaro, ban sani ba, na saurari wata kafa ta ƙasashen yamma a wani rahoto da suka wallafa. Cikin rahoton sun nuna cewa ƙasashen Sahel sun yi kowace ƙasa a duniya haɗari na harkokin ta'addanci, musamman dai an ka zana ƙasashe guda uku na Sahel ɗin, Chada, Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Na ga can gaba an sawo Najeriya cikin tahiyar. Ya kake ganin wannan rahoton da suka fitar? Ana iya cewa yanzu wani sabon salo ne aka bullo da shi na amfani da kafofin yaɗa labarai domin cimma wata manufa, guerre médiatique da ake cewa.
Yo, ina zuwa. Ina ya rage shine ake yi mana. Yaƙin caca baki ne ake yi. Kuma shine za a ci gaba da yi. Ai ba hoto na hoto ba za a yi da sauransu. Da zagon ƙasa sunayen ta'adda an same suna mu yaƙin sunkuru. Sannan kuma za a yi amfani da wannan yaƙin na sunkuru kuma a shiga yaƙi na caca baki. Ai zana musu kai, na ji wannan rahoton inda aka ce ƙasashe mafiya haɗari a duniya ma, a duniya ma, wai duniya duka, wai mu ne da mu da Burkina Faso da Mali. To kaga wannan ai wani ba ƙaramin kashin kaji ba ne. Kenan dole a hutu yadda duniya take, yadda ake mu irin wannan sharin da wannan mummunan manuwai. Ya kamata a ce akwai wani kwamiti wanda ita gwamnati ta sa ɓangaren abin da ya shahi kafa watsa labaru. Idan suka sauraro abin, kuma babban babban matsalar da ke akwai, da yare nawa suka faɗi? Ita wannan radiyo wadda take watsa shirye-shiryenta da kusan yare kusan guda 10 wani abu take aiki ba. Kuma halo ka watsa labaru cewa da a nan Nijar da Ghana da kamar duk inda ke da wani yaren na Hausa, lokacin saurare sai sun zo sun saurara. Da shi ne aka huɗu wannan kalmai. To kaga nan wurin sakaki ne, menene a wanda aka ba hanyar su yi abin ne bisa yi. To ya kamata a ce ita kanta gwamnatin ta dora tsari irin wannan na cewar a mai da martani da waye kan mutane bisa To dole dole tana ne tuba shi su aiki.
hanyar kafofin watsa.
Tun da yanzu wannan ai ita radiyon da ta shirya wannan din da mutane suka shirya wannan din, ai ba su ba ne sa su ne aka yi ko. To ai da aka sa su, ai ba haka ba ne aka sa su kawai, dole kawo musu ne aka yi kamar shirye-shirye da ake kawo tallace-tallace, ai ba kyauta ba ne ko. To haka tsarin kawo watsa labaru, saboda in su wayannan masu mulki in suka ce za su yi wasa da abin da ya shahi harkar labaru, musamman yaƙin caca baki, in ya zama na ba mai musu ko kuma ba mai maidawa ko kuma ba mai kare su in wani saltan ya taho, to wallahi tallahi za su ji a cikin su ma za mu wahala, saboda babu ya babu hankali wanda zai ɗauka a cikin babban radiyo da duk duniya ake saurare a hutu a ciya mu ne muka yi kowa ƙasashe wanda suke da haɗari ɓangaren ta'addanci a duk duniya A duk duniya kuma da tsaro.
harkar sadarwa, da tsaro.
Kuma shikenan sai a zo a yi zamne. Yo mutumin da yake can cikin dajin wani wuri me zai ce? To kuma daga nan wurin ana gwada kamar tsaron ya sauƙi. To sai kuma talaka wanda yake cikin daji sai ya ji wannan, kuma a radiyon da ya tabbata ya ɗauke ta radiyo ce da bata ƙarya, tunda ana maganar shirye-shirye wayan fiyar shekara 60 suke yi, kuma lokaci ke akwai na saurara su. Sai aka ji haka, kuma daga nan wurin babu wani sakamako da aka maida, sai dai su wanda suke aikin sai dai ko su je su tarra mutum a cikin gidan shi, ko su kira mutum ya zo ya zamana da takarda da bik, suna mai wasu tambayoyi ga abin da ake so a yi, su kuma ga abin da suke tambayawa. Su ma sun koma kan masu kare wannan matsayin da aka ba su. To Nijar muddin ba mu hwasa ba cewa matsayina nake kariya ko tuwo na ko abin da nake samu ko kuma ka aje a suda na asawa ne. To inda haka za mu riƙa yi, bin mu kallon abin da yake zuwa yana zawa, kuma ba mu kalli ba cewa a tsarin ya sake bani raba ne. Bayar za a yi mu zagi ƙasashen duniya mahi Yahuda, Turawa, wa'annan muke Allah wanda suke zalunta mu, ko mu komo a shiga wata hero da bata da wani amfani, ko kuma wani tsari wanda zai bata wa wani rai, ko kuma tsarin kare abin da kake samu. Wannan magana banza ce, za a cuci mutane, za a shiga hakkin mutane ne. Muna bisa haɗari, muna bisa hoto na hoto da mutanen da ba su da imani. To lokaci ya mu da za mu san me muke yi, me muke so, kuma da me muke son wani abu. Amma aka tsaya irin wannan abubuwan na san zuciya da wani shirme, wannan yaki na cace bakin aka ce ba za a ɗauki matakai akan shi ba nan, in sun haɗi mu mu haɗi, in suka yi shari mu gwada shari ne. To wallahi tallahi ana nan dai Allah ke.
Bari mu zo kuma bisa kan shi rahoton akan dai dukkan abin da ya shafi magana dai ta tsaro. An ce an samu haɗin gwiwa tsakanin waɗansu ƙungiyoyin tawaye da na 'yan ta'adda waɗanda sun ka haɗe wuri ɗaya, kuma dukkan waɗannan ƙungiyoyin suna cikin yankin dai na Sahel ne. Ya kake ganin kuma wannan sabuwar kutungwila kuma da su waɗannan ƙasashen ke ci gaba da kula?
Duka tsarin iri ɗaya ne, duka iri ɗaya ne. Su ma na ji su, muna da iyaka da Algeria ko? Can Mali suna da iyaka da Mauritania. Ya wannan ɗan wurin ne ko? Da su yankin Azawad da wani jimi take komi da yan Alka'ida, su ne za su gama karhin su ko? Gama karhin da za su yi na menene za su yi? Gama karhi ne za su yi na su hana mu barci a wannan yankin. Kai, zakar wannan zance wani gaya ma ba fa zance ba ne na wasa ba. Ba tun yau muke cewa mutane kaɗe-kaɗe da wani wake-wake ba shi ba ne ba. Paske muna hoto na hoto da mutanen da su da ka taɓa su, su ba Allah ba ne, kai ne ka taɓa su kurin. Da ka taɓa intérêt su, ba zancen ka zama lahiya bai taso ba. Da ka taɓa intérêt su, babu maganar duniya ko ku ne, mu ne muka yarda da wani annabi ko Allah yake, su ba su ba ne. Kawai in ka taɓa intérêt su, kai ne sai sun ga bayan ka kawai. Haka ne. Su haka nan ne. To kenan ya kamata a gwada ma mutane a ga abin da muka ɗauko muka ce mun yarda a yi. Yau mu menene gudunmuwanmu na wannan abin yayi? Mu muka ce kurin Faranshi ta tayyatta. Tura su bar taɓa kamu, su daina shiga harkar mu. Yanzu kuma a ta yadda ake lokacin da suke shiga cikin namu ko suke taɓa kamu, ba da saboda mu, saboda ƙaruwar su ne ko? To mun hana ƙaruwar tasu. Ya kuma su ya su bar mu mu karu. Wani zance ne daban wanda ba zai yiwu ba. In kuma kaga wannan abin ya yiwu, wallahi tallahi sai mun komo mun yarda da cewa a'a, wannan ƙasar fa inda muka ɗora ta fa, mun ɗora ta wurin da dole sai mun dunkule, dole inda za mu kare mu kare. Amma zancen mu ja da baya bai taso ba. Kuma inda aka tunkara ɗin su sojin hau, zancen su ja da baya bai taso ba. In suka ja da baya, matsala ce. In kuma aka tahi a haka, kurin shi kenan mutane su kirkira takarda su riƙa wani banza dohi. Ba za a ganar da mutane ba prepalo munwa da abubuwan da ke ƙasa. Har yanzu da saura fa. Da saura, wannan magana cewa da su ba za su bari ba. In suka bari, me za su ci? Kamar mun ce musu ne, a suna cin abu mai daɗi ne muka shaƙe su suka amaye muka ɗauke. Ya ko mu ka musu wani. Ya za su bar mu? Ba za su bar mu ba. Abin da za a nuna wa mutane, yan soji dubu nawa ake ɗauka? Ai an linka a sojojinmu da ake ɗauka. Magana ina jin kusan 10,000 ake so a riƙa ɗauka a shekara. To 10,000 a shekara, ci da su da kayan aiki da koran sojin su nawa yake tashi? Kenan kaga wajen ɓangaren tsaro kuɗaɗe sun karu. Ba haka dama ma suke so su tura. Shari ne kenan in muna yaƙi, babu yadda za a yi kasahin kuɗinmu ya kurin a tsaron wannan zai kare. To in ya kare a tsaro, ina fannin noma, ina fannin likita? To ga al'umma bata gane ba, zan biya a to ita wannan gwamnatin bata kula ba da likita, bata kula ba da nomar, kuma ta nan za a so koma talakawan nan. Amma ba za a gwada ma talaka akwai matsala wata shari ta tsaro wadda ta sa an ƙara sojoji, makamansu aiki ne, kayan da suke sa aiki ne, kuma kula da su ma wani aiki ne daban. Kaga babu wannan tsarin. To amma yanzu me za a komo yanzu, tunda talakawa suna ganin kamar abin da ya shafi likita, magunguna suna tsada ko, to abin da za a nuna musu, a gwamnati ce bata kula da wannan fannin ba. Shi kuma ita kuma Ita kuma gwamnati ga bala'in da aka zarga mata wanda ya yi kowanne.
Alhali an mance da wancan matsala.
Kai mara lafiya kana iya warke, haka bindige ka mutu ko. To kenan akwai matsala ta tsaro da za su kara mu. Ai ƙarfin sun san yaƙi yadda yake talauta ƙasa, su Turawa. Ai da shi ne suke amfani. Kullum su wu su bigi can, wu su bigi nan. Yan kuɗaɗen gare mu muka tattara. Ba ya albashi ba, a an tashi an yi nan, an sayi kartusai da sauran, sun san yaƙi tsada gare. To kuma sun san ai kuɗin yaƙi hala wani sababi ne a cikin ƙasashe irin namu. To duka wannan tsari ne, tsari ne na yadda za su yi ta kowane hali cewar wannan mulkin kai ya
A ƙirƙiri yaƙi a karya tattalin arzikin
ƙasashen. Mana, yo kuma babu tattalin arziki a ƙasashe irin namu, wanda noman wa bai isa mu, ina ne za a je? Tahiya tana tahiya, al'umma za ta kauce, za ta juye masu mulkin, ta ki saurara su, tunda ita al'umma wahala take. Shi kuma wanda yake wahala ba zance ba za ka mai, saboda ba da za a yi mutum yana jin ka saya mai hula bai yi wa. Su abin za su kalla gwamnati ta kasa ko kuma gwamnati ta ki musu kaza, tunda ba a gwada musu ba wannan sharin shi ne yake hana ai kaza. Shi yasa nace maka ita gwamnatin tana da saura wurin yaƙin na cacan baki. Batta ne a bateniya ba ne, ko kuma ta ɗauke shi wani abu ne, ko kuma wanda aka sa ne busu yi wannan kuma ita ta sani.
Amma akwai matsala ta cewa ɓangaren abin da ya shahi caci, yaƙi na cacen baki, gwamnati ta shirya da gaske, ta tattara gidaje na radiyo da tele, ta zamna su ta ga wacce hanya za a bi ta yadda su al'ummar mu in suka ji kuma, amma hukuma zai karyata.
Akwai masu mai da martani nan take, ba sai an tsaya an bata lokaci a
ko ba karya bace, a gaya musu wannan abin da suka wuce ga abin da suke ne, ta nan ne kurin ake iya samun su.
Na'am.
To wannan kenan, masu sauraro, iyakatar abin da muka iya kawo muku kenan cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya, musamman ma inda muka tsakuro muku batutuwa akan abin da ya shafi matsalar tsaro da kuma ta'addanci tare da 'yan tawaye, wanda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Alhaji Samaila Ahmadu ya tofa albarkacin bakinsa kan batun wannan makirci da kuma haɗin kai da ake samu tsakanin Turawa da kuma wasu daga cikin ƙasashen Afirka da suke makwabtaka da Jamhuriyar Nijar ɗin, Mali, Burkina, inda ya batu akan al'amarin ta'addancin dai kamar yadda kuka ji, inda ya ce wannan salo ne na makirci wanda kokawa ce don ganin sun kawo ƙarshen wannan mulki na CNSP da ma mulkin gaba ɗaya ƙungiyar ta AES, Nijar, Mali, Burkina, bayan da sojojin mulkin waɗannan ƙasashe suka hau teburin naƙi don ganin babu wata hulɗa da za ta ci gaba da wakana tsakanin waɗannan ƙasashe da Turawa, inda suka hana su sata da kuma ɗiban dukkan ma'adanansu. To ala ayyi halin dai dole za su ci gaba da shigo musu wasu shigun shigula, kamar yadda dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani dama dai can ya zayyana a cikin bayanansa cewar suna nan a laɓe a ɓoye, kuma za su saurara ba, za su ci gaba da kawo farmaki domin ganin sun illata waɗannan gwamnatoci. Haka zalika Ismaila Ahmadu ya yi batu akan wata kafa ta yaɗa labarai ta ƙasashen yamma, inda ta ce ƙasashe guda huɗu mafi hatsari a faɗin duniya wanda sun fi kowa ta'addanci dai su ne Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasar Najeriya, inda ya nemi cewa dole mu tashi tsaye mu sa ƙasar a zukatanmu, ba wai kare abin da za mu samu ba, inda suka fito suka faɗi mu ma mu samu mu fito mu faɗi, kamar yadda dai muka sani dai yaƙi ake yi na social media. To a don haka ya kamata mu ma mu tayi tsaye mu girka kafafen yaɗa labaranmu domin tabbatar da in sun ƙaryata mu ma mu fito mu ƙaryata, idan sun faɗi mu ma mu faɗi a koda yaushe, cewar Sumaila Ahmadu da ma wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya dai da muka sani, su ma dai sun bayyana irin wannan ra'ayi domin tabbatar da ci gaban Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To masu sauraro, da wannan dai muka kawo muku ƙarshen al'amuran da muke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.